Assalamu alaikum warahmatullahi, bismillah. Insha Allah yau za mu yi bayani akan expansion. To shi expansion, hanyoyin expansion muna nufin kamar yadda ake buɗe bracket na abu. To shi expansion hanyoyinsa guda biyu ne. Akwai expansion with, na farko shine expansion with scalar, with kai with constant identity, with constant number. Sai na biyu, between brackets. To idan muka ɗauki na farkon, shine misali kamar kana da 3 into a plus b minus 2. A wannan constant number ce. Duk wanda ya zo irin wannan shine expansion with constant number. Shi hanyarsa mai sauƙi ce, kawai zaka ce wannan times wannan ne zai baka 3a, 3 times 2 plus 3b, 3 times minus 2 zai bada minus 6. Shine misali. Bari mu ɗauki example na gaba. Ne misali muna da 2a plus 3 into a plus 3b. To yayin da irin wannan ya zo, anan muna da za mu sauke wannan 2 ɗin nan, ba ruwan da tunda abu bracket suke da biyun ba ita wata take, za mu sauke ta. Zan muna 2a ɗin ma gefe. Wannan 3 times a plus 3a, 3 times 3b, 3 times 3 9, ga b kuma a jiki, plus 9b. Wannan shine yadda yake. To in kuma aka zo nan, kaga wannan da wannan iri ɗaya ne, a da a. 2 plus 3 zai zama 5a plus 9b. Bari mu tafi misali na gaba mu gani me za mu samu. Yawa, ga wannan 2 2 into h plus 5k plus 5 into h plus 2k. To duk yayin da irin wannan condition ɗin ya zo, za mu ci muna 2 times h. Za mu fara buɗe wayannan na kusa da juna kenan. 2 times h zai bamu 2h, 2 times 5 zai ba plus 10k, sannan 5 times h zai ba plus 5h, sai nan 5 times 2 zai ba plus 10k. To a nan gurin sai a zo a haɗa wanda suke iri ɗaya, 5 da h haka suke, sai ka zo haɗa 2h plus 5h iri ɗaya ne, plus sai mu ƙara da iri ɗaya, 10k plus 10k. Ta zai ba mu nan 2 plus 5 zai ba mu 7h plus 10 plus zai ba mu plus 20k. Shikenan, mun gama da wannan. To ga wani wa equation ɗin ne wanda ke involve irin wannan, bari mu gwada shi. Shine muna da 4 into r minus 3s minus 3t minus 2 into 2r minus 5s minus 40. Shi wannan aka zo equation aka ce a simplifying ɗinsa. To nan gurin ce 4 times r, za mu ci muna da 4r, 4 times 3s, 4 times 3 dai 12 ne, kuma ga minus ne a gurin, ce minus 12s. Sai na kuma 4 times 3 12 ne, ga t, minus 12t. Sai nan na gaba 2 times 2 times 2 4, ga minus anan, nan kuma gaban ta plus ne da ba sa ba, haka da minus times plus zai zama minus ne a wurin, minus 2 times 2 4r, nan kuma minus 2 times minus 5s zai bada plus 10s.
Minus 2 times minus 40 zai ba da plus ht. To muka haɗe wa'innan masu ɗaya, muka haɗe su, muna da 4r minus 4r, za mu haɗe su guda ɗaya, sai wannan s minus 12s, sai wannan plus 10s, sai wanne rage masu s? Mun ɗau wannan, mun ɗau wannan, sun yi minus 12t minus 12t plus ht. Kaga 4 plus 4 ne a nan gaba, dama kowa ya sani in ba a saba kuma plus 4r minus 4r sun zama 0. Kaga na 0 minus 12 plus 10 minus 12 plus 10, kaga zai ba mu minus 2 kenan. S minus 12t plus ht zai ba mu minus 4t kenan. Kaga nan gurin wannan ziran bayan su ama buƙatar sa zai ba mu da minus 2s minus 40. Wannan shine solution ɗinmu. Bari mu ga wani equation ɗin. Aka ce muna da 2a minus into 4a minus 5a minus 7. To wannan za mu yi shi nan gurin, abin da yake nufi nan gurin da yake muna da 2a, abin da yake nufi suka ɓoye shi, minus 1 into 4a minus 5a minus 7, kama haka yake. To ga nan kana da minus 1 times 4a, za ka fara sauke 2a ɗin ga ta farko tunda ba abin da ya same ta. Minus 1 times 4a zai ba da minus 4a, minus 1 times minus 5, minus times minus zai ba da plus 5a, minus times minus 7, 1 times 7, minus times minus plus, 1 times 7 zai ba da 7. Kana wurin kana da 2a minus 4a plus 5a plus 7. Sai a zo a haɗa masu ɗaya, ga su nan. 2a minus 4a zai ba da minus 2a, minus 2a plus 5a zai ba da 3a plus 7, tunda ba ta yawa. Shi kenan solution wannan. To sai mu tsallaka ɗaya ɓangaren, yayin da ya zama cewar mai bracket guda biyu, idan za a buɗe shi tsakanin bracket guda biyu, shi kuma ya zama misali muna da an fasa writing 2, misali a ce na farko, bari mu gani, muna da p plus q into r plus s. To wajen fitar da wannan akwai hanyoyi guda biyu: akwai direct method, akwai kuma hanya ta substitution, hanya mai sauƙi da ake amfani da. In za mu amfani da direct method, za mu fara yin haka ne, 1 times wannan, sannan mu ƙara ɗaukan 1 times wannan, sai mu ɗau wannan times wannan, sannan mu ɗau wannan times wannan. Kaga wannan zai bada wahala. To hanya da muke bi ta simple method shine, misali idan muna da shi a haka, p plus q, ɗaya bracket ɗin kuma ya ce r plus s. Hanyar da za ka yi, sai ka ɗauki wannan bracket ɗin na farko, sai ka raba shi biyu. Kaga za ka sami p ne da q da plus q. Sai ka ɗauko ka ce p into, sai ka ɗauko kwafi wannan bracket na ƙasa, r plus s, sai ka ɗauko wannan plus q ɗin, plus q into, sai ka ɗauko wannan bracket ɗin, r plus s. To bari mu ci gaba. Muna da p into r plus s plus q into r plus s. Kaga ya zama kamar scalar irin na ɗazu, kamar multiplication by constant number, simple za ka yi shi. P times r zai ba da PR, P times S zai ba da plus PS, Q times R zai ba da plus QR, Q times S zai ba da plus QS. Shikenan, an gama da wannan. Bari mu tafi misali na gaba. Shine aka ce kana da 2n plus 3 into 2n plus 5. Shi ma wannan muna da hanya biyu, bari mu bi ta hanya biyun ku gani. Na ce farko zan ce wannan times wannan, sannan a cewa ita kanta wannan ɗin times wannan, sai in ce wannan times wannan, sai in ce ita kanta wannan ɗin times wannan. Bari na yi ta haka. Ina da 2 times 2 n times n zai bani 4n square plus 2 times 5, 2n times 5 plus 10n. Nan gurin zai bani ina da 3 times 2n zai bani plus 6n. Nan gurin ina da 3 times 5 plus 15. Ta nan za mu haɗa iri ɗaya, muna da 4n square daban, nan 10n plus 6n zai zama plus 16n plus 15. To idan na fita ɗaya hanyar da zan raba shi, ita kuma ɗaya hanyar cewa ta in ɗauko wannan bracket na farko in raba shi biyu. Kaga na sami ina da 2n ne a lita, wai bari mun sa don su raba. Zama ina da 2n ne da kuma plus 3. To bari raba su, ina in na sa 2n, ɗauko bracket na sa mata 2n plus 5, sai in ɗauko plus 3 ma sai in ƙara mata 2n plus 5. Kaga wannan ce 2n times 2n zai ba mu 2n square plus 10n, 2 times 5n plus 10n, sannan kuma 3 times 2n zai ba da plus 6n, 3 times 5 zai ba da plus 15. Nan 4n ne na manta. An kan ka zo nan za ka sauke point ɗin, kana da 4n square 10n plus 6n plus 16n plus 15, ba ta da uwa sai a sauke ta. Ka gani da wannan da wannan sun zama iri ɗaya, kuma wannan hanya ta fi sauƙi, ta fi rashin matsala. Sai bari mu ɗauko shi na gaba. Misali a ce muna da 3t minus 2 square. Wannan me yake nufi? Wannan abin da yake nufi simple shine da yake da kana da 3t minus 2 into 3t minus 2, kamar yadda muka yi indices, x square daidai yake da x times x. To shi ma wannan kamar haka yake. Kaga nan gudun muna za mu ce za mu ɗauki guda ɗayan nan buɗa shi, abin buɗa mu samu 3t, ɗaya kuma za mu samu minus 2. To in muka sa 3t into wannan bracket na biyu, 3t minus 2, wannan minus 2 in ta minus 2 into ɗauki wannan bracket ɗin again, 3t minus 2. Kaga nan 3 times 3, 3t times 3t zai bada 9t square minus 3t times 6 zai bada 3t times 2 zai bada minus 6t, nan ma minus 6t, nan kuma plus 4, minus times minus plus 4. Har yanzu muna da 9t square minus 12t plus 4. Simple kenan. 9t square minus 12t plus 4. Sai kuma exercise da za a ɗan gwada. Su ne wannan misali, bari mu gani. Ina da 2x minus 5y square. Na da 4x into 3x minus 2y plus 5y into plus 5y into x plus 3y minus 7xy. To wannan shi exercise na biyu. Sai na gaba shine ga wanne zai zama shine 4 times 3m minus 2. Domin ƙarin bayani